A ƙarshe dai, shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS, Mr. Bola Ahmed Tinubu, ya je Nijar da ƙafafuwansa, inda ya je kuma ya tattauna da General Abdulrahman Tiani, inda a yanzu bayan Tiani ya ce a kwanakin baya zai miƙa mulki zuwa ga farar hula nan da shekara 3. A shekaran jiya muka samu rahoto wanda yake nuni akan cewa General Tiani ya fasa miƙa mulki, inda General Tiani ya sabuwar sanarwa akan zai ba da mulki nan da shekara 10. Tun bayan sanda Mr. Bola Ahmed Tinubu ya samu wannan sanarwa, ya tikiti da biza domin ganin ya shiga ƙasar Nijar. A safiyar yau dai Mr. Bola Ahmed Tinubu ya sauka a ƙasar Nijar, inda a yanzu suka fara tattaunawa da shi da General Tiani. Masu sauraro, ku biyo mu a labaran yamma domin jin yadda tattaunawar ta kasance. Haka zalika, sojojin ƙasar Faransa sun kwashe sojojinsu daga jamhuriyar Nijar, inda bayan sun samu rahotanni akan cewa sojojin ƙasar Rusiya sun shigo Nijar kuma sun rushe ofishin jakadancin ƙasar Faransa, inda aka samu rahoto akan cewa sojojin ƙasar Rusiya sun rushe ofishin kuma sun ƙona motocin hawansu. A safiyar yau dai sojojin ƙasar Faransa suka aiko da jirage masu saukar ungulu domin kwashe sojojin ƙasar Faransa daga Nijar. Alamu sun gama bayyana ƙarara, to fa sojoji za su bar Nijar ta ci gashin kanta. A gefe kuma, bayan ana tattaunawa da Mr. Bola Ahmed Tinubu da General Tiani, muka samu rahoto akan cewa an sako Mr. Bazoum daga kurkukun da aka kulle shi, inda General Tiani ya alkawarin zai ba shi mulki zuwa nan da shekara 6. Alamu dai suna gama tabbata ƙarara, mulki yana ta ƙara sakowa, yana ta ƙara sakowa a jamhuriyar Nijar, inda a kwanakin baya dai kowa ya san General Tiani ya ce zai miƙa mulki zuwa nan da shekara 3, amma jin kaɗan ya ce zai ba da mulkin zuwa nan da shekara 10. To ana tsaka da tattaunawa dai da Mr. Bola Ahmed Tinubu, wani rahoto yake bayyana ta hanyar ɓoyayyiyar hanya. Shi kuma rahoton cewa yake General Tiani zai iya miƙa mulki zuwa nan da shekara 8 ko 6. A gefe kuma, shugaban sojojin ƙasar Faransa ya yi rantsuwa inda yake cewa wallahi sai ya ƙara kawo zazzafan farmaki kai tsaye zuwa Nijar, kuma sai ya kai zazzafan farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Rusiya, inda yake cewa tun da ƙasar Rusiya da haɗin bakinta, kuma ya ce ita ce ma ta kashe mai sojojinta daga jamhuriyar Nijar, to fa shi ma ba zai taɓa haƙura ba sai ya mayar da martani. Wannan ita ce sanarwar da muka samu daga bakin shugaban ƙasar Faransa a lokacin da ake tattaunawa da shi da 'yan jarida da kuma manya-manyan gidajen jaridun da ke ƙasar Faransa. Masu sauraro, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.